أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wa maratan saniyatan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Aliyu Abdullahi Abubakar, wanda aka haife ni a nan garin Dogon Dawa, ƙaramar hukumar Birnin Gwari, jihar Kaduna, Najeriya. Wanda alhamdulillah, kamar yadda yake wajen al'ada dukkan 'ya'ya musulmi, bayan mun taso mun soma karatun Alƙur'ani, wanda muke ce karatun allo, a wajen malamin Malam Ali Sidi, Allah ya ƙara masa rahama. Bayan kuma mun sauka irin saukan da ake cewa sauka, to kuma sai muka soma karatun littafi, ƙawa'idi da Ishmawi da sauransu a hannun ɗansa Malam Lawal, shi ma Allah ya ƙara masa rahama. Daga nan kuma muka tafi wajen shi ma Malam Isa, shi ma muka ci gaba da karatu, Allah ya ƙara masa rahama. Daga nan muka cira ta zuwa Zaria, muka soma karatun zaure a Kusfa, shi ma hannun Sheikh Malam Tanimu na Malam Baba, shi ma Allah ya ƙara masa rahama da yadda. To bayan mun ɗan yi shekaru kuma sai zuciya muka yi shawara da 'yan uwa ya kamata mu shiga karatun zamani na nizamiya. Sai muka shiga wani makaranta, Jama'atu College of Arabic and Islamic Studies, wato da ke Ƙofar Kona Zaria. Nan na so muka so na soma da aji biyu, da har na kai aji shida. Na yi jarabawa, bayan na kammala jarabawa in bias, na yi hutun shekara ɗaya. Daga nan kuma na je Kura, na yi karatun a wani kwaleji na mutanen Sudan da ke garin Kura, nan ma na shekara 2. Bayan na kammala sai na zo ne ta neman direct entry BE zuwa ABU. Sai Allah bai sa an samu ba saboda wasu dalilai da ke alaƙa da su makarantar nasu. To daga baya dai sai na sake yin diploma ABU, na sake yin diploma ABU, a wanda ABU a Markazul Huda. Daga nan sai na shiga ƙarƙashin program na LBT, shi ma muka kammala digiri da damar haɗa coronavirus da kuma yajin aiki na shekara ɗaya. Amma dai mun kammala shi kuma ba da daɗewa ba, shi ma muka sai registration, muka ci gaba da master degree. Wannan abin da ya shafi wannan kenan. Kuma bayan haka shi abin da ya shafi ɓangaren boko zalla, na dai primary, bayan na gama sai muka JS 1 to 3, wanda mu ne ɗalibai na farko da aka buɗe junior secondary school Dogon Dawa. Wato mu ne muka fara, da mu aka fara, da kuma daga bakin nan dai Allah ya dakatar. To wannan shine a taƙaice daga ciki. Muhimmancin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga musulmi yana da muhimmanci ko yana da wajibci, domin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba Annabi labarin annabawa, abin da ya ce: "Kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak." To muna baka labarin annabawa tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa don mu tabbatar da zuciyarka ta ci gaba da natsuwa akan natsuwanta. To tunda Allah ya ba Annabi labarin annabawa ya tabbatar da zuciyarsa, to ashe mu ne mafi neman mu tabbata ya ba mu labarin annabinmu, sai mu ƙara sanin shi, sai mu ƙara sanin shi, mu ƙara bin shi, mu ƙara girmama shi, mu ƙara koyi da halayensa. Duka ta hanyar sanin tarihinsa ne ake samun wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai an tambayi abu mai girma. Wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu cikin sha'anin addini, sai ce: "Laqad sa'alta an shay'in azimin." Hakika ka yi tambaya abu mai girma. To an ce waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma tambaya ne mai girma. To ba wanda ya san Annabi sai Allah. Yana cewa: "La a'rifu ni haqiqatan ghayru rabbi." Ba wanda ya san haƙiƙani na sai Ubangiji na. To saboda haka Annabi Muhammadu ba wanda ya san sai Allah. In ana so a san Annabi, to sai a je wajen Allah, wajen littafinsa, shi ne zai gaya mana. An ce waye Annabi, sai ce amsa shine huwa Rasulullah. Shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Allah ya zaɓe shi a cikin dukkan halittu, ya aiko shi jagorancin annabawa da manzanni, wanda aka haife shi a garin Makka, aka sa sunansa Muhammad ɗan Abdullahi, mahaifiyarsa Amina, dukansu Allah ya ƙara musu yadda. Ya taso a garin Makka har ya kai shekara 40 aka ba shi annabta. A shekara 13 ya koma Madina shekara 10. To wannan shine a taƙaice, shine Annabi Muhammadu, shi dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da wani irin yanayi a Larabawa da dukkan mutanen duniya suna halin kafirci. A ce mutum ya ɗauki dutse ce shine abin bautan shi, ko ya ɗauki ƙarfe, ko ya ɗauki wani abu ya ce shine abin bautan shi. To haka ya tarar da duniya tana halin da za ta shiga wuta, sai ya tsamar da ita. Domin Allah ya ce kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Ku mutan duniya da kun kasance kuna gefen wuta za ku faɗa, sai annabi ya tsamar da ku daga wuta. Ashe annabi ya tsamar da mutane kenan duka daga barin shiga wuta. Ya tarar da Larabawa suna gina rami suna rufe 'ya'yansu mata da ransu, wai ba su son su bar 'ya'ya mata saboda gudun abin kunya da gudun talauci. Ya tarar da mutanen duniya ƙarya da zalunci da ha'inci da yaudara da cin amana duka aiki ne nasu. Duk abin da bai da kyau mutan duniya abin da suke kenan. Da annabi ya zo ya tarar da duniya, to sai aka aiko sai ya yi mata wannan. Dan duniya tana cikin ƙunci ne. Wani hadisi gwanin ban sha'awa nan ana rubuta shi a wata fitila ta ƙofar Fahad a masallacin Harami. In ce Manzo Allah sallam lokacin da aka haife shi duniya ta yi haske. Wato da tana cikin duhu. To zuwan shi ne shine aka yaye wannan baƙin cikin da duhun, sai duniya ta yi haske da zuwan shi. Lallai ya samu duniya tana cikin hali mara kyau, to shine kuma ya zo ya kawo halaye masu kyau, wanda shine cika duniya, shine kawo zaman lafiyar duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake matashi kamar sanda yake tsoho ne. Saboda haka da shababatuhu mislu kuhulatihi, wato samartakansa misalin sanda yake gwarzo ne. Shi ko da yake yana yaro a zahiri, abin da yara suke na mutanen duniya ko na al'adar Larabawa ko na wasu mutane na wasa da ƙasa ko rashin ji, abubuwa marasa kyau annabi bai taɓa yin su ba. Shi ya taso cikin kamewa, cikin gaskiya da adalci da haƙuri, amma Larabawa da kansu ke nuni da shi, amma suka sa mashi Muhammad al-Amin, wato Muhammad amintacce. Tun bai ce shi annabi ba ne suke ba shi ajiyar dukiyoyinsa, suka yarda duk hukuncin da ya zartar. An ce Muhammad ne ya kasa, ya ce to ai an yarda, saboda shi mutum ne kamamme, mai kiyayewa, mai mutunci, mai kuma kawo alkhairi. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wahayi na farko lokacin da yake shekara 39 da wata 6. To sai Allah ya soyar da shi a zuciyarsa ya ware gefe ya daina cuɗanya da halitta. Sai ya je kewaya, sai ya duba garin Hira'in, sai ya ce gare koma can yi ta bautan Allah a ciki. Shine Alfazazi ke masa waƙa yana cewa bi gari Hira'in mubradin ya tahannasu. Yana kogon Hira shi kaɗai na ibada. Wani kogo ne mai tsawo a garin Makka bayan gari a lokacin. To can ya je sai ya zauna ya ta bauta Allah irin yadda Allah so ya bauta mishi. Kuma yana Hadiza tana kana matarsa na Khadija mai albarka tana kawo mashi abinci, wani lokaci ya je ya anso har ya tsawon watanni nan. To da ya cika shekara 40 a duniya a zahiri, to shine sai Jibril ya zo masa a bigar Hira ɗin a kogon Hira, ya zo masa a siffan da bai taɓa ganin shi ba dama a fili. Shine ce masa iqra, ce ma ana biqari'in, iqra ma ana biqari'in, har ya rungume shi da ya faɗi mai sau uku. Daga nan ya sauko da iqra bismillazi iqra bismikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi dai guda biyar na iqra. To shine aka saukar masa. To wahayi da ya zo na farko kenan. In ba kafin ne yakan tayi mafarkai, mafarkin annabawa gaskiya ne. Amma dai wannan wahayi wanda za a karanta a Qur'ani, to shine Jibril ya zo mashi da shi a wannan lokaci.
Saƙon da Allah ya aiko manzo Allah da shi shine Alƙur'ani. Cewa Allah ya ce mu muka aiko, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa naziran. Ayoyi da yawa ya aiko annabi cewa shi ya aiko shi. To ya aiko shi da Alƙur'ani, ita ce risala. Abu na farko da aka fara kiran mutane shine kaɗaita Allah. Su kaɗaita Allah, wato su yi tauhidi. Sai da Allah kaɗai ake bauta ma. Kuma za su yadda ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shine saƙon da ya zo da shi na farko. Daga baya ya shekara wajen 12 da watanni aka farlanta salloli guda biyar. Bayan ya koma Madina aka kawo azumi, aka kawo zakka. Shekara na ƙarshen da zai bar duniya aka yi aikin hajji. To wannan shine babban saƙon da manzon Allah ya zo da shi, sai kuma ɗabi'o'i wanda yake ta koyarwa mutane, wanda su ne zaman lafiya. Na'am.
Na'am Maulana, wani ƙalubale ya fuskanta a lokacin da yake kira zuwa ga musulunci?
Ya fuskanci ƙalubale da dama. Wanda ya zo da abu alkhairi to zai fuskanci ƙalubale a wajen al'umma. To shi alkhairinsa ya fi na kowa girma, saboda haka ƙalubalensa ya fi na kowa girma kuwa, domin ya fuskanci izaya, cutarwa tun daga mutanen gida, wasu daga cikin kamar su Abi Lahabin, su Abu Jahalin, duk mutanen kusa ne sun cutar da shi. Amma dai an yi sa'a akwai Abu Ɗalib, dattijo ne a gidansa, ko da bai musulunta ba a lokacin ko a zahiri, to ya taimaka masa. Sannan Sayyidina Hamza shi ma daga baya ya ga cutar ta yi cuta, shi ma ya goyi bayan annabi ya koya musulunta, Sayyidina Abbas ya musulunta. Amma ya fuskanci matsaloli da yawa, wanda tun dama can lokacin da ya fara ganin wani abu, Khadija ta je da shi wajen wani malamin Yahudu wanda yake gaya masa cewa ya laita ni a ce ina nan lokacin da za a kore ka in taimake ka. Annabi ya ce an makhraji ya ana, ni ne za a fitar da ni? Sai ya ce masa ai mutum bai taɓa zuwa da irin abin da ka zo da shi ba sai an kore shi. Saboda ka an cutan bayyana da izaya ta cuta har ya kai ga duk wanda suke tare da shi sun imani, an hana a ba su abinci, an hana a sayan musu ko a saya a hannunsu, an hana a ba su aure ko aure na hannunsu. To cuta dai da yawa izaya duk ya fuskanta a lokacin, saboda su mutanen Makka ba su taɓa jin an haihi annabi a garinsu ba, sai dai annabawa sukan ji labari sun zo sun aikin haji, amma a garinsu ba a fiya maka annabi ba. Saboda haka ya fuskanci wannan matsaloli da cuta. Babban dalilin hijira annabi daga Makka zuwa Madina ita ce umarnin Allah. Malamai sukan ce saboda cuta ta yi yawa. Eh, amma dai ai da ma an cuce shi, amma bai hijira ba sai da umarnin Allah. Sai da Allah ya ce masa wa hajjurhum hajran jamilan, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. To daga nan ne Allah ya bashi umarni, sai ya kira babban sahabinsa, babban almajirin Sayyidina Abubakar, sai suka hijira. Saboda haka babban dalilin da ya sa ya hijira shine umarnin Allah da ya mai ce ya fita. Ya kuma fita, ya kuma kai shi garin da shine garin Madina. Wannan shine babban hijiran, babban dalili. Sannan kuma an cutar da shi na daga cikin dalilai ɗin. Darasin da musulmi za su ɗauka hijirar manzo Allah sallam, cewa na farko dai in mutum na aikata alkhairi ko yana yaɗa alkhairi to zai yi haƙuri. Saboda annabi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri akan cutar da ake mashi. Sannan kuma idan mutum inda yake ana hana addini ko jahilci ya yawa, to sai ya hijira ya koma wurin da za a bar shi addini na annabi ya koyar kenan ana yin hijira. Domin hijira dama akwai ta wajiba, ka hijira daga inda ba addini ka je inda ake addini, ka hijira da inda ba a karatu ka je inda ake karatu. Amma hijira ta haramun shine mutum ya bar inda ake addini je inda ba addini, kamar yadda wasu aka ce wasu matasa kan yi lokacin azumi yayi, su bar ƙasashen da ake azumi su tashi su je wurin da ba azumi saboda can zauna su lalata. Saboda haka hijira ana yin ta idan inda ake ana hana addini ko akwai jahilci, sai a je a karatu. Wannan shine daga cikin abin da za a koya. In ko an yi hijira to za a yi arziki. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce ku yi hijira ku gadon ma 'ya'yanku da alkhairi. Na'am. Manzo Allah sallallahu ya gina haɗin kai ta hanyar saƙon Allah. Kowanne zai bar al'adarsa, zai bar fahimtarsa, zai bar aƙidarsa, zai bar tsarinsa, ya zo tsarin Allah.
Shine Alƙur'ani. To in aka haɗu a haka, to sai harshe ya haɗu, sai kai ya haɗu, sai komai ma ya haɗu. Saboda Allah ya haɗa mai jama'a. Allah ma yana cewa ma rahmatun min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika. Wato saboda kai rahama ne daga wurin Allah, sai sa ka tausa musu. To tausin Annabi da halaye masu kyau ya sa ya haɗa kan al'umma da yanda Allah ya tsara. Saboda haka ya haɗa kan al'umma duka, abin da ya ce shi kaɗai ake saurare, ba a sauraron kowa sai abin da ya faɗa. Halayen Annabi dukansu masu kyau ne, sai dai ba zai yiwu a ce duka mutum ɗaya ya kwashe su ba, sai dai ya taɓa wanda zai taɓa. Amma Manzon Allah ya shahara da gaskiya. Saboda haka in Allah ya magana sai a ce sadaqallahu alazim, in Annabi ya magana sai a ce sadaqa rasulul karim. Ya shahara da amana, wanda saboda amana sa ne ma mutanen Makka suka ce Muhammad al-Amin. Ya shahara da haƙuri, wanda dukkan ɗabi'o'in haƙuri ne turkinsu. An cutar da shi, ya ce ma uziya nabi misal ma uzitu. Ba a cuci wani annabi ba irin yadda aka cuce ni. Amma duk abin da aka yi masa na haƙuri to da kuma afuwa, baya kamewa, safu wannan zallati hatta ka annahu sawa'un da man yudi wa man yusi. To wannan haka nan kuma mai kyauta ne, mai halaye duka masu kyau. To wannan duka halayen sun shahara, wanda yake ana son duka musulmi mai koyi da shi. Akwai kissa mashahuriya wanda yake Bayahude ne, yana cutar da shi, yana zuba shara a hanyar Annabi. Annabi ya kyakkyawan mu'amala ta hanyar ma je gaishe shi a bai lafiya. Abu Yahuda ya ji daɗin yadda Annabi zo gaishe shi ya musulunta saboda kyakkyawan hali. To manzo Allah ya yi hulɗa da maƙota na addini da na kusa da na nesa, kyakkyawan mu'amala. Za ka yi ba da umarni wanda yake cewa duk mai imani da Allah da ranar lahira to ya kyauta maƙocinsa kuma kar ya cuci maƙocinsa. To shine koyarwar Annabi a wajen maƙotaka. Shine abin da Annabi ya zo da shi. Ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu anhu. Annabi lalle ya kamata al'umma su ɗauki darasin da Annabi ya zo, an cuce shi, ya yi haƙuri har sai da Allah ya rinjayar da shi akan dukkan maƙiyan nan nasa. To ashe al'umma sai mu koyi da darasin da Annabi ya mana. Farkon lamarinsa ya zo kamar a hankali a hankali, ya zo da addinin nan, matarsa ta amsa, Abubakar ya amsa radiyallahu anhuma, sai na Ali ya amsa. Yau ga musulunci ya cika, aƙalla mutum biliyoyi ke yin addinin musulunci. Ashe duk abin alkhairi aka bi shi a hankali a hankali, to shi ma za a fahimta kuma za a yi shi da yawa. To rayuwar Annabi ita ce babban abin koyi, ita ce babban abin lura a wajen dukkan musulmi. Kuma lafiya a wannan duniya shine bi halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu abin da ce sabila salamin fi ittiba'i Muhammadin ibati naju rabbahu wa qanatu. Hanyar zaman lafiya shine bi Annabi Muhammadu. Hanyar bi Annabi ita ce hanyar zaman lafiya a duniya, ita ce hanyar zaman lafiya a lahira. Duk wanda ke son tsira, bi Annabi Muhammadu. Allah ya gaya masa yana cewa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi Annabi za ku shiryu. Saboda haka in mutum na neman shiriya, Annabi zai bi. In mutum ma yana so Allah ya so shi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kana son Allah ya so ka, to Annabi za ku bi, sai Allah ya so. To ko me ake nema, kamar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa, sabilu salamin fi ittiba'i Muhammadin, hanyar zaman lafiya bin Annabi Muhammadu ita ce kawai duk mai neman tsira a duniyar lahira. In dai bi Annabi, ai da mu duka mutanen duniya za mu bi Annabi, ai da ba wani matsala kenan. Kowa ya gaskiya, kowa ya alƙawari, kowa ya soyayya, kowa ya girmama juna, to ba wanda zai samu matsala kenan. Kowa yana son kowa, kowa yana tausayin juna, ba wanda zai cuci wani. Abin da ke faruwa a duniya mara kyau da ba zai faru ba da an bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Muna wa musulmai da mu kanmu duka nasiha. Nasiha ce kuma umarnin Allah ne, cewa Allah ne mana umarni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. To muna wannan nasiha mu duka mu zama muna koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ne mana umarni haka, don mu samu tsira a duniya, mu samu tsira a lahira. Al'ummar duniya muna kiranta duk al'ummar duniya ta zo ta bi Annabi Muhammadu, wanda shi ne annabin da Allah ya yarda da shi. Sauran dukkan addinai an dakatar da su. Bi shara'ihi kullu shara'i tunsahu, saboda shari'ar manzon Allah duk shari'a an goge ta, duk addini an dakatar.
Inna dina inda Allah islam. Duk wanda ba musulmi ba, ba Yahude ne shi ko ba Nasare ne shi ko Majusi ne, addinin Annabi Muhammadu. Mu kuma musulman da muka gode ma Allah muka samu kuma a cikin, to mu kula mu riƙe addinin mu da kyau. Komai na kare amma ban da addini. Kuɗin ka zaka basu duniya, mulkin ka zaka basu duniya, girman ka, almajiran ka, jama'an ka, duk zaka basu duniya, amma addinin da shi zaka je. Annabi ya ce idan mutum ɗan adam ya mutu, to abu guda uku ke raka shi kabarinsa, sai guda biyu su dawo su baro ɗaya. Dukiyarsa na raka shi, jama'an suna raka shi, aikin shi na raka shi. To aikin za a baro, to aikin ko shine addini. To da ka murƙe addinin mu ya karewa ko za ta yi a bar shi ban da addini. Wannan shine nasiha da nake ma mutanen duniya da kuma mu ciki. Mu riƙe addini, ba mu da kamar shi. Mu riƙe addini, mu riƙe addini, kan mu yi wasa da shi. Mu kula da zikiri da salati da karatun Qur'ani da ɗariƙan wali, ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani da Faida Shehu Ibrahim, duka mu kula da su. Wannan shine babban jalin mu kuma shine abin adamu. Muna roƙo Allah ya raya mu a ciki kuma Allah ya tabbatar da mu ila yawmil qiyamati. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah. To Allah ya sanya albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara mu dukkan musulmi albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.